أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya sake haɗa mu a cikin wannan ɗaki nasa mai alfarma a yammacin wannan rana ta Laraba, ranar da ake yin karatu a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yammaci ne ina na 12 ga watan Jumadal Akhira na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A satin da ya gabata mun yi karatu daga aya ta 180 zuwa ta 183, ayoyin da suka magana akan hukuncin wasiya. A yau za mu tashi zuwa 82 kai. Yau za mu tashi akan aya ta 183 a cikin Suratul Baqara, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am. Wannan aya mai girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu, ma'ana ya ku waɗanda suka yi imani, suka yadda cewa Allah maɗaukin sarki shine kadai abin bauta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzonsa wanda ya zo mana da saƙo daga gare shi tabaraka wa ta'ala. Muka yadda da duk abin da ke lizimta cewa wanda ya yadda da shi ya yi imani, to irin waɗannan mutanen su ne ake kira a nan wurin. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani. Kutiba alaikumus siyam. Kutiba, idan aka ce kutiba aka ce furida, kamar yadda muka faɗa wancan satin. Ayan farko da muka karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lil walidain, zuwa ƙarshen ta. Ma'ana an farlanta, an wajabta a kanku. Me aka wajabta? Shine as-siyamu, azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ko kuma farlanta shi akan al'ummomin da suka gabace ku, la'allakum tattaqun, tsammanin cewa da fatan cewa za ku samu takawa, za ku samu tsoron Allah maɗaukin sarki ta hanyar wannan ibada ta azumi da Allah maɗaukin sarki ya farlanta muku. To, wannan shine umarnin da ayat take ɗauke da shi. Dama, duk inda ka ji ana kira ya ayyuhal ladzina amanu, to da kai ake, ka tsaya to ka saurara ka ji me zai biyo bayan allazina amanu din. Imma dai umarni ne ake so ku aikata kaza, ko kuma hani ne na cewa ku nisanci aikata kaza, kowanne daga cikinsu dai alkhairi ne. In umarni ne kuka yi aiki da wannan umarni, kun samu alkhairi. Idan hani ne kuka nisanci abin da aka hana, kun samu alkhairi. Saboda haka kira ne na musamman wadda Allah maɗaukin sarki yake yi ma bayansa zaɓaɓɓu. A cikin Alƙur'ani Allah ya irin wannan kiran wurare daban-daban.
Har an samu wani malami wanda yake ya cire su duk inda ya ayyuhal ladzina amanu ta fito, ya cire su, ya yi littafi na musamman, in ba mance ba ya sa masa Nida'atur Rahman li ahlil Iman, kiraye-kirayen Allah maɗaukin sarki mai rahama zuwa ga mutane masu imani. To duk inda ka ji wannan za ka ga umarni ya biyo ko hani ya biyo, ka yi ƙoƙari a matsayinka wanda ka yi yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka bi wannan umarnin ko kuma ka hannu daga wannan hani. Kamar yadda muka ambata ya muna 12 ga shi watan Jimadal Akhira, wanda ke nuna cewa saura kwana nawa kenan zuwa Ramadan ɗin na azumin da muke magana? Eh? Saura kwana nawa? Ai watannin da ba taɓa ba kawai wata biyu ne ko? Rajab, Sha'aban ko? Wata biyu ne da kwanakin da ba su kai abin nan 25 ba. Wai 18 ko? Yawwa. Kun ga nan da wannan kwanakin cikin ikon Allah za mu samu kanmu a cikin watan Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya kaddara muna raye, muna lafiya, kuma muna da karsashi da imani na yin wannan ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta masu imani a cikin watan. Me ake ce ma asiyam? Malamai sun ambaci ma'ana guda biyu idan aka ce asiyam. Akwai ma'ana ta yare na Larabci, akwai ma'ana ta shari'a. Malamai suka ce aka ce asiyam ana nufin kamewa. Idan ka kame yanzu baka magana, to ka kame kenan, ka nisanci magana, ya zama siyam. An ɗauko wannan ma'anan daga suratu Maryam, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa da Maryam: wa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Cewa idan kika haɗu da wani, lokacin da Maryam alaiha salatu wassalam Allah ya aiki mala'ika ya busa a wuyan riganta, ta ɗauki juna biyu na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, hankalinta ya tashi, to ya za ta? Ita ba ta da miji, ita ba kaza ba, ga irin tarbiyyar da ta tashi da ita, me za ta gaya wa mutane irin wannan abu da ya same ta? Allah ce wa imma tarayinna min al-bashar ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawm. In kin je kika haɗu da wani yana aka fara miki tuhuma, ana cewa ya kaza ya kaza, ki shiru, kama bakin ki, ce ni na yi bakance alkawarin yin saum ga Ar-Rahman, ga Allah mai rahama. Menene kenan? Kame baki daga maganan shine ma'anan as-sawm a wannan siyakin na aya. To sai na biyu, idan aka ce siyam ana nufin wata ibada abin nan shari'ance, wata ibada ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta ma bayansa, wadda ta ƙunshi kamewa daga cin abinci da shan abin sha da duk aikata duk wani abu wanda yake yana ɓata azumi, tun daga fitan alfijiri har zuwa faɗuwar rana, tare da niyyar bauta ko kuma ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga wannan ya nuna cewa azumi ba a cin abinci idan ana azumi, ba a shan abin sha idan ana azumi, ba a kusantar iyali idan ana azumi, ba a kaza, ba a kaza, ga sunan. Ba kamar wasu azumukan ba wanda ake cewa, akwai wani wanda ake cewa white fasting ko? Shi kawai abin da ba a ci nama ne kawai ba a ci. Ko? Azumi ake yi, komai za a ci amma ba a cin nama. Kaga akwai sauran magana ko? Yawwa. To shi azumi na musulunci gashi ga yadda ake yin shi, kuma ana yin shi min tulu'il fajri ila ghurubi shams, daga fitan alfijiri zuwa faduwar rana, ma'ana da rana ake yin shi. Kenan ba a yin azumi da daddare. Mutum ba zai ce to shi tunda dai azumi aka ce kuma nisantar cin abinci da cin da abin sha da kaza da kaza, to shi ya ɗauki nashi daga faduwar rana zuwa fitan alfijiri.
Kun ga wannan bai yi azumi irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ba, wanda aka yi umarni a cikin ita wannan aya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce azumin nan ba mu kaɗai aka fara farlanta mu azumi ba, balle ko wani ya ji cewa an yi haka ne domin wahalar da al'umma ko domin wani abu. A'a, Allah ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka farlanta akan mutane ko kuma al'ummomin da suka gabace ku, ma'ana wasu al'ummomin da suka zo kafin ku sun yi azumi. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yayi azumi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma yayi azumi, da sauran dai annabawa gwargwadon hali. To sa'an nan mu kuma aka zo aka farlanta mana ga irin shi, ga dokokin shi, ga sauran duk abubuwan, ga abubuwan da ke karya shi, ga abubuwan da ke kyautata shi, ga abubuwan da ke sunnoni, ga abubuwan da ke musabai, ga abubuwan da suke ake so mai azumi yayi, ga abubuwan da idan yayi su zai samu cikakkiyar lada fiye da ma wanda yayi azumi hakan na gama gari, ga kuma irin tsananin ladan ciyar da mai azumi a lokacin da mutum yake shan ruwa, ga fa'idoji na karɓan addu'a da sauransu. La'allakum tattaqun, sai Allah ya ambaci kuma dalili ko kuma fa'ida daga cikin fa'idojin da ake samu na yin azumi shine samun takawa, tsoron Allah maɗaukin sarki, wanda ita ce ƙashin bayan kowane alkhairi na duniya da na lahira. Allah maɗaukin sarki ya magana kan takawa wurare daban-daban daban-daban da fa'idojinsu. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mashi mafita. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai sauƙi cikin al'amuransa. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare mai zunubansa. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Allah zai kankare muku zunubai. Abin nan ga sunan dai. Jin tsoron Allah, Allah ya ba mutum ilimi mai amfani. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ga sunan da yawa. Saboda haka sai ya zama cewa takawa ita ce ƙashin baya na kowane irin alkhairi da mutum zai samu a duniyar nan da lahira. Ma'ana mutum a gan shi yana aikata abin da Allah ya umarce shi, yana kuma nisantar dukkan abubuwan da Allah ya hana sa aikatawa. Allah ya ba mu ikon nisantar hani da kuma aikata abubuwan da aka umarce mu. Allah kuma ya karɓa mana.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala wannan aya mai girma yake cewa ayyaman ma'dudatin. Shi azumin da aka ce an wajabta muku, kun ga waccan ayan yana dunkule, an wajabta mana azumi, ba a faɗi me, ba a faɗi watan da za a yi shi ba, ba a faɗi yawan kwanakin da za a yi ba, duka wannan ba a faɗa ba. Kuma sa'an nan babu wani bayani na cewa da wane da wane an musu sauƙi saboda uzuri da suke da shi. To wannan ayan take yin ƙarin bayani. Allah ya ce ayyaman ma'adudatin, shi azumin ana yin shi cikin wasu ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan. Tare da haka, faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku maridan, mara lafiya, aw ala safarin, ko kuma a cikin lokacin da ake azumin ya kasance akan tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukar, to an yi masa sauƙi, zai iya ajiye azumi, sa'an nan sai ya rama a wasu kwanukan daban, ma'ana bayan wucewar lokacin da Allah ɗin ya farlanta azumi. Wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga waɗannan waɗanda yake yutiqunahu, ma'ana suna yin azumi da tsanani, su yi azumin tare da wahala, fidyatun, to za su ba da fidya, wato abin nan, za su ba da, za su ciyar da miskini a sakamako ko kuma a madadin azumin za su ciyar da miskini. Faman tadawwa'a khairan, Allah ce duk wanda tatawwa'a yayi wani tatawwu'i, ya ƙara wani aiki na alkhairi bisa wanda aka umarce shi, fa huwa khairul lahu, to wannan shine mafi alheri a gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, Allah ce amma ku yi azumin shine mafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kun sani, to ku yi azumin, wannan shine mafi alheri a gurinku gabaki ɗaya. To wannan ayan ta ƙara bayanona dangane da hukunce-hukuncen da suka shafi azumin watan Ramadan. Daga wannan aka fahimci cewa ba shekara ne gabaki ɗaya ake yin azumi. ‘Yan kwanaki ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke su ‘yan kaɗan a idan dan ka ɗauka, dan ma ka abin nan, ka ɗauki cewa abin ba wani wahala gare shi ba. Ya ce ayyamin ma'adudati, kama ana lallashin mutum ɗan yaro, ba za ka ga cewa abin ma ba wahala, za ka ga da sauransu, dai ya zama cewa dai an ƙara mutum kuzari da ƙarfin gwiwa na cewa ya yi. To amma duk da haka, ita dokar Allah maɗaukin sarki doka ce wacce take da rahama, doka ce wacce take da hikima, doka ce wacce take cike da tausayi, ba irin dokar ɗan adam ba. Ɗan adam sai ya ƙulla ma doka wadda yake ya san cewa ta mugunta ce, tana yiwa ma ba za ka iya bin dokan ba, amma ya ce sai ka yi. Kuma a ce maka ma kar ma ka yi abin nan, kar ka yi wani ƙorafi, kar ka kawo wani uzuri, ka je ka yi kawai. To Allah maɗaukin sarki ba haka abin yake ba a wurin shi. Sai aka fitar da waɗanda suke da uzurin da ba za su iya yin azumi ba saboda wannan uzuri karɓaɓɓe. Aka faɗi mutum biyu a nan wurin, marar lafiya da matafi. Wanda bai da lafiya, kun ga neman ma kan shi yake yi. Za ka ga cewa magana ko cin abinci ko wane ne ko tafiya ko gaba ɗaya ma za su iya gagaran shi. Saboda haka yana ta kansa, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mashi azumi. Amma ɗauke wanda aka yi mashi ba na dindindin ba, an ɗauke mashi azumi zuwa wani lokaci. Idan ya samu lafiya zai rama azuminsa. Haka nan wanda yake matafi, shi kam lafiyansa lau, amma sai uzuri ya kama shi a lokacin da ake azumi, sai tafiya ta kama shi. To nan ma saboda uzurruka da kuma matsaloli wanda tafiya takan bijiro, sukan bijiro ma tafiya, to shi ma sai aka bashi dama zai iya shan azumi, amma fa iddatun min ayyamin ukhar, ya ƙidaya ya biya a wasu kwanukan daban waɗanda yake bayan watan Ramadan. Kun ga wannan dukka tausayi ne da taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda zaka iske tafiya tana tare da wasu ƙalubale. Ko da kana jin cewa komai lafiya lau, abun hawanka lafiya lau, kai ma kana jin lafiya ko menene da sauransu, to komai na iya faruwa a hanya. Abun hawan zai iya lalacewa, za a iya samun wata matsala a hanya, a samu wani goslo kila mai tsanani wanda za ka yi awa 2, awa 3, ka ji ga rana ga ka tsaye wuri guda, ka ji duk ka galabaita. To irin wannan Allah maɗaukin sarki yawa mutum sauƙi. Sannan wa alal ladina yutiqunahu, wannan kuma malamai suka ce ana magana shi ma wani sauƙin ne aka kawo ga waɗanda yake suna iya yin azumin amma da tsananin wahala. Su ne tsoho wanda ya shekaru da kuma tsohuwa ita ma wadda ta yi shekaru wanda yake an yi azumin, an yi tun ana ƙuruciya har yanzu ƙarfi ya ƙare. To su kam yin azumi a gare su wahala ne. Ba wani rana wanda yake a ce masu iddatun min ayyamin ukhra. An ce in azumin ya ƙara ya wuce misali sun ƙara rauni. Baɗi in azumi ya dawo sun ƙara rauni. Yaushe za su samu ƙarfin da za su iya rama? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake shi ya san tsarin da ya yi halitta ɗan adam halitta, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shine ya fi kowa sanin ɗan adam tunda shi ya halicce shi. To sai Allah ya ce waɗannan kuma Fidyatun ta'amu miskin, su za su ba da fidya, za su ba da abinci ga miskini, ga wanda yake talaka. Wato wannan ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora ga wanda bai iyawa, sai Allah ya ce to ka je ka ciyar da bawa na mabukaci, shine sakamako kuma shine mazaunin azumin da baka iya yi, wannan bautan da na tilasta kai ko baka samu yi ba, to abin da zai zama makwafinta shine ka ciyar da bawan Allah wanda yake mara hali. Wannan yake nuna matsayin bayan Allah masu rauni, matsayin bayan Allah masu mabukata, da bukatan cewa Allah madaukin sarki bai yarda su je yunwa ba, bai yarda su je yunwa ba. Alhali ga waɗanda suke da hali, ko dai ciyarwa ta tilas saboda waɗanda nake na jikinka ne, ko kuma ciyarwa ta sadaka saboda kana da hali, kana da rara na abincin, ka san cewa wani mabukaci ne, ka ɗiba ka bashi, ka aika masa, ko kuma ciyarwa irin wannan na cewa wani aiki ne na ibada da Allah maɗaukin sarki ya ɗora, amma ba za ka iya ba ko wani uzuri, ya ce to shikenan ka ciyar da bayina kaza, an ɗauke maka. Kamar rantsuwa, kun ga daga cikin abubuwan da ake na kafarar rantsuwa akwai me? Akwai ciyarwa. Kaga da kai rantsuwa ka karya, menene laifin da kai ma talaka? Menene laifin da kai wa miskini? Wa kai ma laifi? Allah madaukin sarki. Kuma Allah ya ce to ka ciyar da bayina, shikenan wannan rantsuwa an goge maka ita. Wanda ya zo ya rantsuwa cewa zai nisanci iyalinsa, ko kuma in ya kusanci iyalinsa kamar ya kusanci mahaifiyarsa, waye ma laifi? Idan yana so ya fita daga laifin, waye ma? Allah ya mawa. Bai ma wani miskini laifi ba, amma Allah ya ce to ka ciyar da miskini, it'amu sittina miskina, ciyar da miskini 60. Ku duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son talakawa. Saboda haka nan kar ka yadda a zuciyanka ya zama cewa kana kiyayya ko kana wulaƙanta talaka. In ya zo kana da abin da zaka bashi, ka bashi, ko bai zo ba kasancewa mabukaci ne, ka aika mashi, lisa'il wal mahrum. In baka da abin da zaka bashi, kai mai magana kyakkyawa. Allah ta'ala ya ba da haƙuri, Allah ya kaza, Allah ya kaza da sauransu. Saboda bawa ne mai daraja, bawa ne mai girma, kada ka zama cewa ka ɗauke shi kamar yadda yanzu ake ɗaukan wani. Gwargwadon yadda aka ga babban rigar mutum da matsayin ofis ɗinsa inda yake aiki ko kuma matsayinsa, to gwargwadon yadda ake girmama shi a yanzu. Amma in ya zama cewa shi ba kowa ba ne ba, da ganinsa ma an ga cewa an ga wani gajiyayye tun daga rigansa da kuma jikinsa, shi kenan wannan daɗa abun tunkuɗewa ne, abun kora ne, abun yi wulaƙanci ne, abun wannan ba daidai ba ne. Rubba ash'afa aghbara law aqsama ala Allahi la abarra. Za ka ga wani mutum wanda bai kai ya komo ba, za ka ga kai a fuskan ka wani wulakantacce ne kome, amma yana da matsayi a wajen Allah madaukin sarki. Law aqsama, wallahi da zai rantsuwa Allah ka yi abu kaza, wallahi Allah ba zai kunyata shi ba sai ya wannan abun, saboda darajar da yake da shi a wurin Allah. Saboda haka mu ƙoƙari mu ga cewa mizanin girmamawan da muke wa mutane ba abin da suka mallaka ba ne ba, a'a, mutuncinsu a matsayinsu na mutane, mutuncinsu a matsayinsu na musulmai, mutunci suna da matsayi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce fidyatun da'amu miskin, sai su ba da fidya na ciyar da miskini. Ya ake wannan ciyarwa? Ce za a ciyar da miskini kullum kullum, a ciyar da miskini ɗaya. Za a iya ba mutum ɗaya kullum ya zo ya karɓa, kullum a bashi, kullum a bashi. Za a iya haɗawa gaba ɗaya ciyarwar nan wata gabaki ɗaya a ba da a farkon azumi. Za a iya jinkirtawa sai a ƙarshen azumi a haɗa gabaki ɗaya a bayar. Za a iya baiwa mutane daban-daban. Duka wannan ya halasta a cikin harkan ciyar da miskini na azumi. Faman tadawwa khairan fa huwa khairul lahu, wanda kuma yayi wani tadawwi, ma'ana ya ƙara fiye da abin da aka lizimta mashi, yayi wani kyautatawa ƙari akan abin da aka umarce shi, wa huwa khairul lahu, to wannan shine mafi alheri a gare shi. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Zai da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce siyamukum afdalu min fitrikum la'anna sawma khairul lakum fil ajri, saboda azumi shine mafi alheri a gare ku wajen lada, wa tarbiyatun nafs, da tarbiyyar rai, alal birri, wajen biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa talbiyatul amri, da karɓa umarni da Allah ya yi, wa tawtinin nafsi ala sabri, da kuma sabarwa ko kuma tarbiyan rai zuwa ga yin azumi. Law alimtum manafi'a sawmi wa fawaidahu lasumtum. To da kun san menene fa'idoji da kuma amfanunuka na azumi, lasumtum, da kun yi azumi. Wallahi a'lam. To za mu tsaya a nan insha Allah. Wanda muka yi daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkace mu da kaiwa wata Ramadan, kuma ya ba mu ikon yin ayyuka na ibada karɓaɓɓe. Allah ya dada mu, Allah madaukin sarki ya yi mana dukkan damuwa, ya mana maganin maƙarƙashiya da makirci da ake ƙulla ma wannan ƙasa tamu mai albarka, sawa'un daga ciki ko daga wajenta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu da dukiyoyin mu da jinanan mu da zuriyar mu. Allah ya ji kan iyayen mu waɗanda suka rasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara lafiya da imani da aiki na ƙwarai ga waɗanda suke da rai. Allah maɗaukin sarki ya albarkaci zuriyar mu, ya shirya mana da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara, ya sanya wannan zama da muka yi mun yi domin sa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sakamakon shine shiga aljanna. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.